A ba ta.
A ba ta.
Tha ja ha.
Tha ja ha.
Kha da dha.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mimbarin Sunna TV. A wannan karo yanzu za mu gabatar muku da shiri ne na koyon baƙi domin a faro abin tun daga tushe. Saninmu ne dukkanin al'umma suna da buƙatan su iya haɗa baƙi. Ko da malami ka ga mutum ya zama, to sai da ya fara iya haɗa baƙin nan, sannan ya iya karanta Alƙur'ani da sauran littattafai, sa'an nan kuma ya nemo yadda ake fassarar littattafan. Kafin mu gabatar muku da shirin, muna roƙonku masu kallon mu da ku saurare mu don Allah da wannan ɗan takaitaccen jawabi na minti 1 ko 1.5. Sanin ku ne wannan tasha mai albarka tana gabatar muku da al'amara masu ɗumbin yawa, tun daga ɗauko karatuttukan malamai ta turo muku su, sa'an nan kuma da kuma wannan musamman darasi na musamman da ake kawo muku yanzu na alifun ba'un, wanda ake faruwa tun daga tushe. Wannan tasha taku mai albarka ta kasance da kanta take yin abubuwa da dama, musamman tun daga kan abin da ya danganci misali siyan kyamara ko waya ko wani na'ura kwamfuta ko wani abu dai da ya danganci aikace-aikace da ake gabatarwa a cikin wannan tasha. Tashan tana iyakacin ƙoƙarinta na ta ga ta kawo, ta yi yunƙuri da kanta ta sai waɗannan abubuwa. To amma abin da ke faruwa a yanzu a haka, abubuwan sun yi yawa, tun daga kan studio da ake yi. Alhamdulillah, studio an gama, sai dan abin da ba za a rasa ba. Sannan kuma akwai matsala da tashin take fuskanta yanzu, tana fuskantar matsalan waya a yanzu haka, ko kuma kyamara da za a ci gaba da ɗaukan programs kamar wannan program da kuke gani a yanzu, da kuma sauran program na sauran malamai da muke kawo muku. A kwanakin baya mun yi ƙoƙari mun nemi gudunmawa ta wurin al'umma. To a wannan lokaci an samu ₦10,000. Akwai mace ɗaya da ta turo ₦3,000, ta ce ita kankin kanta ba ta da lafiya, tana buƙatar a yi mata addu'o'i, wanda mun faɗan muku don ku yi mata addu'o'i. Sa'annan kuma ta ce rabi na ta, rabi na kuma iyayenta. To ɓangaren iyayenta ma mun musu addu'a, sannan kuma ku sa su a addu'a, sun rasu, to ku sa su a cikin addu'an dan Allah, muna buƙatan ku sa su a cikin addu'a. Sannan akwai wani bawan Allah da ya turo mana da ₦1,000 daga wannan daga ƙasar Libya, ya turo da ₦1,000, ana ce mai Kitabu wa Sunna, ya turo da ₦1,000. Sannan akwai wata baiwar Allah ita ma da ta turo da nata gudunmuwan daga ƙasar Saudiya. To shine jimillan kuɗin ya zama ₦10,000. To kun ga yan uwa, ₦10,000 bai isa a ce za a sai ita kankin kanta ko dai wayar da ake so a siya, ko kuma wannan, ko kuma ko kyamara da ake so a siya. Saboda haka ita kankin kanta in kyamaran za a siya wacce asalin za ta yi aikin yadda ya kamata, sai an kashe wurin ₦500,000 ko sama da ₦500,000, shine za a samu kyamara wacce za ta yi, za ta dinga kawo bidiyo mai kyau da sound mai kyau. Saboda haka in kuma ɓangaren waya ne, alal akalla kamar Note 10 Pro, Redmi Note 10 Pro, to ita wannan wayan za ta yi mana wannan aikin da ikon Allah. Ita kuma a yanzu a kwanakin baya kamar an ce tana kaiwa 120,000 ko da ashirin ne. To ala halin mun iyakacin ƙoƙarinmu mu ga an samu an sai waɗannan abubuwan, saboda an siya muna sa rai da ikon Allah za a dinga kawo muku video programs daban-daban, kuma bidiyon zai dinga fitowa tangaran da ikon Allah. Saboda haka muke amfani da wannan daman, masu kallon mu, wanda ya ga misali zai iya taimakawa, zai iya ba da gudunmuwansa, ya ba da nasa ko ya hada da na iyayensa, saboda duk abin da muke ya kamata mu rinka hada da iyayenmu. To kana iya turawa da kai ma naka gudunmuwan ko naki gudunmuwan ta wannan account number ta na Mimbarin Sunna TV. Account din, sunan account name din na bankin shine Mimbarin Sunna.
Sa'annan kuma bank name ɗin shine Wema Bank PLC. Account ɗin yadda yake shine 7822864774. Wannan shine account ɗin. Kuma idan ana neman ƙarin bayani, ana iya kiran ɗaya daga cikin lambobin da zamu ambata, 081 31 66 66 39, ko kuma ɗayan lambar mu wanda za mu rubuta ta akan screen insha Allahu. Kuna iya kiran mu ta ɗaya daga cikin waɗannan lambobin don ku ƙara jin ƙarin bayani a wurinmu insha Allahu.
Da wannan da biyu, wannan guda huɗu, haka ne? Muna da wannan guda biyu, shi ma guda biyu. Muna da wannan shi ma guda biyu. Muna da wannan nunu, wawun, ha'un, alif, hamza, ya'un. Wannan dukkaninsu ɗaiɗai ne. Idan muka zo muka raba su, sai mu ce nan muna da alifin, wannan guda uku aka ce, wannan ma uku ne. Wannan biyu, wannan ma biyu, wannan ma biyu, ko? Wannan huɗu, ɗaya, biyu, uku, huɗu. Muka ce wannan ya ƙasa, ƙasa, ƙas, ko? Ah. Su wannan biyu, wannan ma biyu, wannan ma biyu, sai waɗancan sauran mim, wawun, ha'un, alif, hamza, ya'un, ko? Wannan yana da ɗaya, biyu, uku, ɗaya, ɗaya, ɗaya. Su annan ko? Yanzu akwai wanda ba zai iya rubuta waɗannan daga farko har ƙarshe ba? Ba satan ansa. Kowa ya kalle su, don an jima za ku rubuta min su a takarda. Ha. A'a, zan yi makin ne. Za a rubuta a takarda a bani in tafi da ita gida. Na ma siyo ga takardar, masallaci ya siyo. Kowa ya sa sunan shi ba? Yawwa. Idan mun fahimci wannan, yanzu sai mu ɗaura karatunmu da baya da muka yi. Zan ɗan dawo baya kaɗan. Tunda dai mun riga mun fahimci waɗannan, za mu ɗan dawo baya kaɗan. Sai mu ce alifin fata, shi na ba Yahuza abin alifin fata. In na ce yanzu alifin ba'un, zan yi wani abu ne yanzu don Allah kawai wani ya ce bai fahimta ba. Kaga waɗanda suka shigo yanzu kila ba za su san ina muka tafi ba. Wannan ba zai zama laifina ba. Ta'un, sa'un, jimun, ha'un, kha'un, dalun, zalun, zuwa ƙarshe. Me na farko? An na yi haka yayi? Amma sai dai da yawa ba su santa bara in yi shi yanda yake. Sai in ce alifin sukun. Ya zai zama? Eh? Wannan alifin ne ba lamun ba ne. A'a. A'a. Ko? Ha. Alifin. Me gaban alifin? Ba'un. To ba wannan nake nufi ba yanzu, alifin kawai na ɗauka. Wannan number one ne. Sai in ce daga alifin nan sai me? Ba'un. Fata.
Sai kuma in ɗau alifin sukun, sai zama ya ba ko ha. Me gaban ba'un? Ta'un fata, alifin sukun, sai zama ya ta, ta ko? Sai sa'un fata, alifin sukun, ya zama ya sa. Kenan na tafi wannan ƙarshe zan je hayya'un fata, alifin sukun, sai zama ya ya ko? In na yi wannan a matsayin number one kenan, number two sai in daɗa cewa alifin fataha, sai in ɗau wanne yanzu kenan? Ba'un sukun, ab. Ok, daga alifin sai me? Ba'un fata, sai me kuma? Ya zama ya bab. Ta'un fata, ba'un sukun, tab. Sa'un fata, ba'un sukun, sab. Jimun fata, ba'un sukun, har zuwa ya'un fata, ba'un sukun, yab. In na zo yanzu number 3, sai ya zama wannan zan ɗauka ko? Sai ya zama alifin fata, ta'un sukun, sai ya zama ya at. Harafin farkon shi za a fara faɗi. Rufe mai sukun ɗin, alifin fata, sai ka faɗi sautin abin da aka rubuta a gaba. Kenan da zan ma haka, alifin fata, jimun sukun, me sautin jimun? Kaga asali kana da a, to jimun aj. Duk haruffa haka suke. Idan an sa ma fata, abin da za ka yi kawai sautin na gaba mai sukun, ƙwaƙwalwarka za ka ɗauke shi. Zan goge wannan fa, amma za ku dawo ku yi shi da ka. Yanzu in kun fahimce ni a wannan aikin, number 4 ya zai zama? Number 4 ya zai zama? Zai zama alifin da mene? Sai ya zama as. Number 5 sai ya zama alifin da jimun har zuwa ƙarshe. Haka ne? Kenan na ƙarshe ya zai zama? Masha Allah, na ƙarshe zai, amma kada ku manta an kun zo lam alif hamza ba za ku sa su ba. An tuna? To muna da ya'un a ƙarshe, sai mu ce ya'un mai ki kuma zai fara ne daga alifin fata, ya'un sukun, ai. Shi ai zai zama e ai. Ba'un fata, ba, ba'un fata, ya'un sukun, bai. Ha. A waje na yanzu kowa ya iya wannan. Lam alif da hamza? Yanzu in ka zo kaga sa'un, jimun, ha'un, ka'un, dalo, in ka je inda lam alif su kada ka yi su. Ma'ana ba za ka zo ka ce mana yanzu alifin fata a, lam alif fataha la, ok, sukun la. To wannan saboda ba za ta ɗau sukun ba ita. Sannan na gaba shine hamza. To ai hamza in ya ɗau sukun daidai yake da mene? Shi yasa su ba za ka yi su ba. Mun fahimci wannan? Mun fahimta? Mun fahimta. Za mu shiga abin da ake kira shadda. Me shadda? Shadda ita ce wannan. Me ke sa'a shadda ta zo maharafi? Abin da ke faruwa shine yanzu na haka, alifin fata, Alifin fata ba'un sukun. Ab. Ba'un fata. In na fa haɗo da su guri ɗaya, na ce ka faɗan min wannan yanzu nan mun ce mene? Nan fa. In na haɗa su sai ya zama mene? Ab ba. Haka ne? To a larabci harafi a maimaita shi, in dai ba dole ce ta sa ba, ba sa son haka. Sai suka ƙirƙiro wani abu da ake ce ma shadda. Sai ya zo yanzu sai baka haka. Wannan ba'un guda biyun sai ka mai da su ɗaya. Wannan abubuwan guda biyun nan sai ka musu haka haka. Abba. Wannan in na haka me zai ba mu? As. Sinun fata. Sa. In na haɗa na ce a haɗa shi wuri ɗaya, kaga ya zama? A'a. Ya zama as sa. Haka ne? Mu kalli wani abu da kyau. Haruffa guda biyun nan, na farko shine mai sukun, na biyu shine mai harka. Abin da ake kira harka fata ko kasra ko damma ko? Inda a ce harafin farko nan shine mai fata, na ƙarshe shine mai sukun, shadda ba za ta hau kansu ba. Kamar ya? In haka, alifin fata, alifin fata, sinun fata, sai zama ya? A a, a sa, a sa, haka ne? Asa, haka ne? Sinin sukun. An kana so ka gano yadda yake yanzu, in za ka faɗi sinin sukun ɗin nan, ka goge wannan. A ƙwaƙwalwarka za ka goge. Wannan yanzu sinin fata, sinin sukun. A rubutun da na goge za a yi yanzu mai number 1, 2, 3, 4, sai ka haɗu da wannan. Kun tuna? In dai ka yi shi har ƙarshe, wannan akwai shi a ciki. Haka ne? To shi kenan, yanzu nan ya zai ba mu? A'a, nan kawai. Sas. To in na sa alifin fata a nan, sai zai maya? Asas. Asas. Shi wannan in za ka haɗa shi, sai dai baka haka. A. Asas. Sinin guda biyu dole ka rubuta su. Amma inda sinun ta farko ce mai sukun, abu na sinun ta biyu tana da ko fataha ko kasra ko damma, to za ka mai da ita ɗaya ne, sai ka sa shadda, za ta ɗauke sauran. An fahimci wannan shi ma? Eh? Ba a fahimce shi ba? Ba matsala, lokaci bai yi ba har yanzu. Kenan ne haka, lamun fata, lamun fata, mimun sukun, lam, haka ne? Mimun fata sai ya zama ya? Wannan lam ma, in ka haɗa shi yanzu, tunda waɗannan guda biyun sun zo, kuma na farko shi ke da sukun, sai ya zama a'a. Lamma. Lamma. Mun fahimta? Shadda. In na haka yanzu, alifin fata, wawun sukun, au, wawun fata, sai ya zama ya? Awwa. To matsayin shi daidai da kai haka. Awwa. Haka ne? Alifin fata, fa'un sukun, af, fa'un fata, sai ya zama ya kenan? Affa. Haka ne? Waye bai fahimci yadda ake haɗa shadda ba, yadda ake haɗa haruffa biyu su ba da shadda ba? Dalilin zuwan shadda shine haruffa biyu ne a wajen.
Amma yatasaaluna. Wannan amma ɗin nan kenan, an kun fahimci me ke faruwa. Asalin yadda rubutun yake kenan. Am ma. Kaga sai aka haɗe aka mai da shi mimun ɗaya sai zama amma. Asali mimun biyu ne a wajen, sai aka mai da shi shadda ya ta ɗauke wancan. Anin naba'il azim, anin naba'i, annaba'i. Annaba'i. Wannan nunin ɗin da ke wajen nan, nunin ce guda biyu, sai aka haɗa su, sai aka sa musu shadda. Mun fahimta?
Malam, kenan idan aka samu shadda kenan harfa.
Asali ka gane haruffa biyu ne asali a wajen, na farko mai sukun, na biyu mai fata ko kasra ko damma, kuma haruffan iri ɗaya. Ba a haɗa harafi biyu da ba iri ɗaya ba, wai dan sukun ya zo a na farko ya zo a na gaba, harfan sai sun zama iri ɗaya, shine za ka haɗa ka ba su shadda. Na'am.
In ka gan shi a haka nan.
Ba mu zo ga nan ba. Lamu al ce wannan, ba mu zo gare ta ba. Ya suna cewa lilami alhalani qabla al-ahrufi ulahuma izharuha falta'rifi qabla arba'in ma ashratin kuz ilmahu min ibgi hajjaka wa khaf akimahu thanihima idgamuha fi arba'i wa ashratin aidan wa ramzuha fa'i tib thumma sil rahiman tafuz dif dhani am da'su azannin zur sharifan lil karam. واللام الأولى سمها قمرية واللام الأخرى سمها شمسية. Za mu zo gare shi insha Allah. A'a, wannan yayi tambaya ya ce in sukun din ne a gaba fa, ba kana zaune ne bayanin ba? Kana zaune nan ne bayanin na rubuta. Harafin da ke gaba in shine mai sukun na farko mai fata ko kasra ko damma ba za ka haɗa ba. Har na rubuta wani as asas, ya tuna? Ha. Sai darasi na gaba shine madda. Ha, mun kusa gamawa dai kenan go? Duk inda kaga harafi an mai haka, wannan shi ake ce ma madda. Wannan akan yi ta a haka, akan yi ta kuma a haka. Sannan akan yi ta a haka. Kamar ya yanzu ne haka, alifin fata madda kenan wannan. E, wannan alifin fata madda za ka kira ta. A ba'un fata, ba'un fata, ba'un fataha. Ina so in sa mata madda sai in yi haka. Ya zama ba ta sa. Jimin fata, jimin fata madda, ha'un fata madda, kha'un fata madda, dalun fata, dalun fataha, dalun fata madda. Akwai haruffa guda biyar a alifin ba'un ba a jona musu madda, ba a jona musu wani harafi ya haɗu da su ta gaba. Ba mu zo maganan haɗa haruffa ya ake haɗa ba, amma tun yanzu ku riƙe waɗannan. Akwai haruffa guda biyar waɗanda ba a haɗa su ta gaba. Na farkon su shine alifin. Akan haɗa shi ta gaba da ta baya a haka, amma in mun zo bayanin zan yi bayani akan wannan insha Allah. Akwai alifun, sai akwai wawun, ko mu ce dalun, zalun, ra'un, zayyun. An kana rubutu waɗannan duk inda suka zo maka sai dai ka jona su ta baya. Wawun kai mata haka, akwai wani rubutu a nan baya, amma da a ce wani harafi zai zo a gaba nan, dole sai dai ka rubuta shi shi kaɗai. Ba za ka jona da wawun kan misali kai haka, ba zai joni ba. Haka dalun, zalun, ra'un, zayun.
Ba su haɗuwa ta gaba sai dai ta baya. Mun gama darasin madda, akwai mai tambaya?
Malam, kenan idan ka ga ba'un an mata abu a tsaye,
Za ka ja mata ja biyu. Ba an fahimta? Na? Na? Ya'u? Ya. Yan sai na haka. Kenan me na rubuta nan? Eh? Yanna ko? Ha. Wannan haka ne? Alifin, ba'un, ta'un. Sai zama ya? Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Nan fata za mu yi amfani da shi, nan kasira, nan damma. Ma'ana abin da nake nufi nan ba'un kisira, nan ta'un damma. Amma nan layin da nake so in ɗauka gaba ɗaya damma, nan kuma kasira, nan kuma fata. Kenan sai zama ya? Eh? A anna. Biyanna. Tu? Tuwanna. Kenan nan sai in daɗa sako da anna. Nan ma in sako da yanna. Nan ma in sako da wanna. Nan ma in sako da anna. Nan ma yanna. Nan kuma wanna. Na ɗauko alifin ba'un, kun gani alifin ba'un, ta'un, sai mene? Sa'un, sai mene? Kasira ko? Mun ce nan layin kisira ne. Sai na mene? Ha'un, damma. Sai mene nan? Fata ko? Sai dalun, kasira. Sai mene? Damma. Haka za ka raba su har ya'un. To yanzu mu karanto mu je ya zai tafi. Haka za ka tafi da su a anna, biyanna, tuwanna ko? Sa'anna, jiyanna, alifin ba'un ta'un. A anna, biyanna, tuwanna, sa'anna, jiyanna, huwanna, ka'anna, diyanna, zuwanna, ra'anna, siyanna, shuwanna. Haka haka har ya'un. Shi ma an gane ko? Waye bai gane ba? Ok, karatun yau ya yi yawa. Ana ganewa? To sai mu dawo baya. Yanzu ne haka. Ya za a biya su? Eh? Ah, kowa ya gane wannan ko?
Nan ya zai zama? A ko? A. Ba ko? Ab ko? A. To, muna da minti 10, za a ba kowa takarda. Ismail ɗan matso ka taya na baya na baya. Wannan a ƙarasa shi har ya'un. Kowa ya sa sunan shi a takarda. Sun ishe ka waɗannan. Fara da yan gaba. A kai bibbi kake. Zan yi bayani. Kowa dai farko ya sa sunan shi. Sa suna. Kowa ya sa sunan shi. Mun yi magana, masu rubutu su dakatar da shi, ba matsala, za a ansa daga baya. A darasin yau da muka yi, mun yi magana akan abubuwa guda biyu, da shadda da madda. Aje mun gama zan ansa. Me shadda ita ce wannan. Me madda shine wannan. A alifin ba'un huruf abinda muke da su ga su kamar haka. Muna da fata, kasra, damma. Muna da fatatani da kasratani da matamatani. Sai muna da sukun, shadda, madda. Na ce akwai wani abu da ake ce mai wasla. Waɗannan abubuwan yanzu ka ga mun ɗau waɗannan, mun yi waɗannan, haka ne? Yanzu za mu yi waɗannan. Ana kiransu da suna tanwin. At-tanwin kenan fatatani, kasratani da dammatani. Yanzu ne haka alifin fata, alifin fata nunin sukun an, alifin kasira, alifin kasira nunin sukun, alifin damma, alifin damma su nunin sukun un. Wannan in kai haka ka ce alifin fatataini an, a baki yadda za ka faɗi wannan iri ɗaya ne da wannan. Yadda ka ce an, wannan ma haka yake an. Wannan da ka ce in, an kai haka shi ma in. Wannan da ka ce un, shi ma an ka zo ka mai haka shi ma ya zama un. To haka duk sauran haruffan. Kenan lamun fata, nunin sukun, lan daidai yake da lan. Da abu ɗaya ne a baki, a baki, amma a rubutu ba ɗaya ba ne. Fa'un fata, fa'un fata nunin sukun, fan. Fa'un fatataini, shi ma fan. Mun fahimta? Ha. Yanzu wannan ne kawai ba mu taɓa ba a waɗannan abubuwan. Ta mun kusa gama alifin ba'un fa. Kenan yanzu in na haka, me na rubuta? A, a.
Ba, ja, da, ra, sa, sa, ta, a, Fa. Ka. La. La. Ka. La. Ma. Na. Ya. Wa. Ha. Ya.
Ha, masha Allah. Gaskiya kun iya fa sosai. Eh? A na. A na. In ka ce an shadda ta zo. An na shadda ana. Ana ko?
Jana. Hana. Khana. Dana. Zana. Rana. Zana. Sana. Shana.
An gama, an iya ko?
Sha.
Aha. Eh? Ka. Ya lu ku.
Kama. Kam.
Eh?
Kam.
Kam.
Kim. Kim. Kum. Kum.
Nan me nasa?
Ana. Kumma.
Ya zama
Ana kumma. Ana kum. Ana kum.
Ana.
Bana. Bana kum. Tana. Tana kum.
Ai. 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 Aina. Aina kum. Baina. Baina. Bainakum.
Tai. Taina. Tainakum.
Masha Allah. Kai, an fara ganewa kenan. Insha Allah ranar Alhamis mai zuwa, Alhamis take? Ran Asabar mai zuwa in Allah yarda za mu zo da Ƙur'ani, za ku yi mamaki. Na yi mantuwa ɗaya a baya. To amma ba mantuwa ba ne kuma ba kuskure ba ne. Sanda muka zo na so a ce a matakin farko mu ɗan zaɓi wasu a buɗe musu can tsakiyar Ƙur'ani. Misali mutum ya ce a shi bai iya nan ba.
To da yanzu da muka kawo irin nan wurin, in aka buɗe mai zai yi mamaki yanda zai ga abubuwan. Ok, dama haka suke. Insha Allahu na inda muka ɗau karatun gobe, in dai lafiya lafiya ba a yi ruwa ba, dan da zan wuce gida yau na ga hadari, idan na leƙo sai na ga an zo kuma. So muna nan dai kan tsari, ko ruwa za a yi karatu ko? Yanzu an fahimci wannan. Karatun baya da aka yi na tafi na bakku, wasu sun yi magana da yawa. Ya ce aswa. Saswa, ha. Na gaba ya zai zama? Na gaba zai zama ya ne? Ku kalli me ake yi. Harafin farko kowa zai kalla nan menene? Alifin ko nan fa? Nan fa? Nan menene? Wa, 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 wa. Thad, thad, wa. Alifun, ba'un, ta'un, sa'un. Sinun, shinun, sadun, dadun. Wa, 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 wa. Wannan satin da ya wuce abin da muka yi kenan. To shi kenan. Aswa. To me yake faruwa a nan? Alifun, ba'un, ta'un, sa'un, sinun. Me ke bayan sinun? Zayun. Me ke bayan zayun? Ra'un. Me ke bayan ra'un? Zalun. Wa, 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 wa. Alifun, ba'un, ta'un, tha'un, jimun. Sinun. Me ke bayan sinun? Me ke bayan zayyun? Me ke bayan ra'un? Me ke bayan shi? Wa, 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 wa. Abinda muka yi satin da ya wuce kenan. Yanzu wanda bai gane ba ya gane. Eh? Malam, ku yi ta rubutu, insha Allah za mu zo. Idan aka ce a yi abu wanda ya yi ba ni ya mawa ba, ko da ban duba ba, in ya je ya yi aƙalla ya fa'idantu. A yanzu nan mu ba yara ba ne ko? Mun fahimta?
Alifin kasira. Alifin kasira, ya'un sukun. I. Ah. Ba'un kisira. Eh? Ya'un sukun. Haka ne? Alifin kasira. In nai haka. Nunin kasira. Ya'un sukun. Ni. In. In. Ɗazu mun yi wani karatu cewa idan haruffa guda biyu suka zo iri ɗaya, na farko na da sukun, na biyu na da harka, me za mu musu? Kenan wannan sai mu yi haka, wannan nunin ɗin da wannan sai su haɗu wuri ɗaya, sai su ba da shadda, kasira, kasira. Haka ne? Inni. Idan harafi ya zo da shadda da kasira, za ka iya rubuta shi a salo biyu. Haka. Za kuma ka iya rubuta shi haka. To amma wanne ya fi? Amma inda a ce zai zo da fata, haka take ko da yaushe. Inda zai zo da damma, a sama ne. Amma in ya zo da shi a kasira, a ƙasa haka. Nan ya dace mu tsaya, nake ga lokacin alkawali na da ku yayi. Abinda muka biya daidai, Allah ka ba mu lada, inda muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. Gobe insha Allah ƙarfe 6 sai mu daura. Waɗanda suka gama su miƙo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mimbarin Sunna TV. A wannan karo yanzu za mu gabatar muku da shiri ne na koyon baƙi domin a faro abin tun daga tushe. Saninmu ne dukkanin al'umma suna da buƙatan su iya haɗa baƙi. Ko da malami ka ga mutum ya zama, to sai da ya fara iya haɗa baƙin nan, sannan ya iya karanta Alƙur'ani da sauran littattafai, sa'an nan kuma ya nemo yadda ake fassarar littattafan. Kafin mu gabatar muku da shirin, muna roƙonku masu kallon mu da ku saurare mu don Allah da wannan ɗan takaitaccen jawabi na minti 1 ko 1.5. Sanin ku ne wannan tasha mai albarka tana gabatar muku da al'amara masu ɗumbin yawa, tun daga ɗauko karatuttukan malamai da turo muku su, sa'an nan kuma da kuma wannan musamman darasi na musamman da ake kawo muku yanzu na alifin ba'un, wanda ake faruwa tun daga tushe. Wannan tasha taku mai albarka ta kasance da kanta take yin abubuwa da dama, musamman tun daga kan abin da ya danganci misali siyan kyamara ko waya ko wani na'ura kwamfuta ko wani abu dai da ya danganci aikace-aikace da ake gabatarwa a cikin wannan tasha. Tashan tana iyakacin ƙoƙarinta na ta ga ta kawo, ta yi yunƙuri da kanta ta sai waɗannan abubuwa. To amma abin da ke faruwa a yanzu a haka, abubuwan sun yi yawa, tun daga kan studio da ake yi. Alhamdulillah, studio an gama, sai dan abin da ba za a rasa ba. Sannan kuma akwai matsala da tashin take fuskanta yanzu, tana fuskantar matsalan waya a yanzu haka, ko kuma kyamara da za a ci gaba da ɗaukan programs kamar wannan program da kuke gani a yanzu, da kuma sauran program na sauran malamai da muke kawo muku. A kwanakin baya mun yi ƙoƙari mun nemi gudunmawa ta wurin al'umma. To a wannan lokaci an samu ₦10,000. Akwai mace ɗaya da ta turo ₦3,000.
Ta ce ita kankin kanta ba ta da lafiya, tana buƙatar a yi mata addu'o'i, wanda mun faɗan muku don ku yi mata addu'o'i. Sa'annan kuma ta ce rabi na ta, rabi na kuma iyayenta. To ɓangaren iyayenta ma mun musu addu'a, sannan kuma ku sa su a addu'a, sun rasu, to ku sa su a cikin addu'an dan Allah, muna buƙatan ku sa su a cikin addu'a. Sa'annan akwai wani bawan Allah da ya turo mana da ₦1,000 daga wannan daga ƙasar Libya, ya turo da ₦1,000, ana ce mai Kitabu Sunna, ya turo da ₦1,000. Sannan akwai wata baiwar Allah ita ma da ta turo da nata gudunmuwan daga ƙasar Saudiya. To shine jimillan kuɗin ya zama ₦10,000. To kun ga yan uwa, ₦10,000 bai isa a ce za a sai ita kankin kanta ko dai wayar da ake so a siya ko kuma wannan ko kuma ko kyamara da ake so a siya. Saboda haka ita kankin kanta in kyamaran za a siya wacce asalin za ta yi aikin yadda ya kamata, sai an kashe wurin ₦500,000 ko sama da ₦500,000, shine za a samu kyamara wacce za ta yi, za ta dinga kawo bidiyo mai kyau da sound mai kyau. Saboda haka in kuma ɓangaren waya ne, alal akalla kamar Note 10 Pro, Redmi Note 10 Pro, to ita wannan wayan za ta yi mana wannan aikin da ikon Allah. Ita kuma a yanzu a kwanakin baya kamar an ce tana kaiwa 120,000 ko da ashirin ne. To ala halin mun iyakacin ƙoƙarin mu ga an samu an sai waɗannan abubuwan, saboda an siya muna sare da ikon Allah za a dinga kawo muku video programs daban-daban, kuma bidiyon zai dinga fitowa tangaran da ikon Allah. Saboda haka muke amfani da wannan daman, masu kallon mu, wanda ya ga misali zai iya taimakawa, zai iya ba da gudunmuwansa, ya ba da nasa ko ya hada da na iyayensa, saboda duk abin da muke ya kamata mu rinka hada da iyayenmu. To kana iya turawa da kai ma naka gudunmuwan ko naki gudunmuwan ta wannan account number ta na Mimbarin Sunna TV. Account din, sunan account name din na bankin shine Mimbarin Sunna, sa'annan kuma bank name din shine Wema Bank PLC. Account din yadda yake shine 7822864774. Wannan shine account din. Kuma idan ana neman ƙarin bayani ana iya kiran ɗaya daga cikin lambobin da zamu ambata, 081 31 66 66 39, ko kuma ɗayan lambar mu wanda za mu rubuta ta akan screen insha Allahu. Kuna iya kiran mu ta ɗaya daga cikin waɗannan lambobin don ku ƙara jin ƙarin bayani a wurinmu insha Allahu.